Manzon Allah ya san alheri, duk wanda yau manzon Allah alheri sai manzon Allah ya bayyana, sai manzon Allah ya yi shelar abin. Khadijatul Kubra, lokacin da Aisha zafin kai ya ɗibe ta, ta ce wai wace ce Khadija? Ka samu mace budurwa? Ta fara faɗin darajojin ita kanta Aisha. Allahu akbar, annabi ba da wannan yake aunawa ba. Ku tuna karatun ɗazu. Khadija ta bayyana ne a lokacin da ana buƙatarta. Sai annabi ya ɗauke wuta ya shuru, ya bar Aisha ta gama abin da za ta faɗi. Ya ce kin gama? Ta ce. Ya ce to in kina tambayar wace ce Khadija, to bari ki ji, Khadija ta bani sanda kowa ya hana ni. Kowa ya hana, yana jiran manzon Allah asirin shi ya tono ya wulaƙanta. Khadija ta kawo ta bayar. Faradiyallahu ta'ala anha. Yace ta yi imani da ni lokacin da aka kafirce, a lokacin da hatta mumine ɓoye kansu suke, ba sa so a gane suna tare da annabi. Khadija ita ta tsaya, ta yi tsayin daka, ta ce ni ce matar shi, wanda yake da magana ya zo. Khadijatul Kubra kenan. Ya ce sannan ta goyi bayana lokacin da kowa ya watse, lokacin da annabi ya shiga halin kunci da damuwa, yana neman waye zai zo a yi shawara, kowa ya gudu. Khadija cewa ta zo nan, ina da kawu malami, bari ma in kai ya yi maka jawabi, ya maka fasara wannan mafarkin. In akwai soja wurin da ya kamata ya tashi ya sara wa Khadija. Ina fata an gane, Khadijatul Kubra kenan, kudos to her, the great woman, babban mace kenan. Kalmomin baki ba za su iya faɗin darajar Khadija ba sai kalmomin da suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Aisha, manzon Allah sai da ya kwana 30 ya nema ta safe da yamma, ya nema ta wannan jawabin. Ma'ana tambaya kike wace ce Khadija? Gari ya waye sai annabi ya kwankwasa mata ƙofa, fito fito Khadija. Eh, ta bani sanda aka hana ni, ta yi imani sanda aka kafirce, ta rufe baya sanda aka watse, ban samu kamar ta ba kuma ba zan samu wadda ta kai ta ba. Sai ya tafi, illa asar sai sake kwankwasa ƙofa, fito. Sai da ya kwana 30 ya mata wannan wa'azi, ya mata karatu akan Khadija. Khadijatul Kubra kenan. In kana son zaman lafiya kaka taba ta. To manzon Allah ya san mutunci, duk wanda ya mai sai ya yi mishi mutunci.